Wanga Arewa Tech Data ta iso. Na ja na batun data sabuwa mai nema ka zo ƙarshe. Arewa Tech Data. A zo gidan data. A daina kama ka. A zo gidan data. Ana ruwa iska ba tsaiwa data. Arewa Tech Data ce. Abin nema. Arewa Tech Data ce. Gidan kallo. Arewa Tech Data. Ita ɗai ake nema. Arewa Tech Data ce. Gurin da ya zo a masa. Mai guri ya zo. Arewa Tech Data. A nan za ka sai kati, za ka sai data. Kati na wuta za ka biya ka samu. Katin TV ma nan ai ka samu. Wa ko ne ko bincike su da sauri. Shi kenan na ce muku gana. Arewa Tech Data ga karko, ga sauri sannan ga sauƙi.
Garzaya Play Store da Apple Store ka ɗauko application na Arewa Tech.
Sannu da zuwa, ku ƙarasa, ina zuwa, ni ma yanzu zan je in dawo. Ku ƙarasa.
Anti, ni da in kin je siyo kayan nan, dan Allah ki haɗo mana da sarki.
Cefa ne fa nace zan yi. Bari in dawo.
Alhamdulillah. Ina anti kar ki manta.
Yawwa. Aha.
Da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya
Wai lafiya na ga har yanzu ba a fara haɗa miyan nan ba bayan komai ya kammala?
Duk wannan ba damuwa bace, jira muke sarki ya ƙaraso, yana ƙarasuwa za a yi komai cikin sauƙi da lumana.
A'a, wani irin sarki? Bayan duk wannan ɗawainiyan da aka yi, waye sarki?
La ga sarkin nan ma ya ƙaraso.
Kwarai kuwa, wannan shine sarki a girkin ku da kuma duk wani sinadari domin jin daɗi zuwa sai zuciya mai gidanki da kuma sauran 'yan uwanki. Sai da kai sarki.
Da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi sai dahir gorin.
Haba Saratu, matsala ta da ke son zuciya. Me kuma zaki da shi? Wannan abun fa na faɗa miki shi akwai shi a faɗin garin da kewaye.
Ai matsalar kuɗin siyan shine tashin hankali.
Ke kin ga babu wani tashin hankali. Sauƙi ga kuma sauƙin samu.
Ga kuma biyan buƙata.
Girki ya sa kamshin girki ya sa ɗanɗanon girki gashi akwai inganci.
Kai ka bashi kuɗinsa kuma ba na son ƙara jin wata magana kai kuma daga gare ka.
Ta kuma, ta kuma, ta
Amanda! Ya haka
Kes ne na mata.
Ah, babban kes ne. Me faru?
Ba abu ne asiri ka ce mun customers.
Ah, wannan tun daga copyright har human right ne. Amanya!
Alawus, alawus. Kai, you are under arrest. Da na yi me?
Saboda ka kwashe mata kwastomomi da asiri ba tsakani da Allah ba.
Asiri kuma? Ani na fi ƙarfin da asiri wallahi, E3 data kawai nake saidawa.
Ba wani mai E3 data tafi tawa data da har za ku kwashe mun mutane su dawo wajenka.
Ana iya siyan E3 data da USSD code ba sai an shiga application ba. Komai karamar waya idan ya danna waɗannan lambobin shikenan zai sai datar sa.
Ji ƙarya.
Ce, ni ne nake miki ƙarya?
Ko joko da ta yi fa.
Ta tana yi ne? Dan Allah Umar Hafshi, da ya ka sai datar ka?
Eh, haka na sa yalla bai yanzu nan. Sannan kowane mai sayar da data zai iya yin sari a manhajar E3 data domin ya je ya sayar ya ci riba. Ni ma abin da na zo kenan ranke dai.
Sannan muna ba da 1 gig mai kwana 30 akan 500 kacal a E3 data. Wannan shine sirrin, babu wani asiri yalla bai.
Ke, you are under arrest for yi wannan gayan ƙarya a daidai wannan lokaci.
Na janye kalamai na yallaɓai. Zan koma E3 data.
Me evidence ɗinki?
Sai ya mana 2 gig na E3 data. Kes kunas.
E3 data na fidda mai saye da mai sayarwa kunya.
Yi amfani da manhajar E3 data
domin samun sauƙi da huce takaici.
Ku garzaya Play Store da kuma App Store domin sauke manhajar E3 data yanzun nan.
Zauna sai mu tattauna ɗin ko sai kike dare ya ƙare. Zainab.
Na'am.
Da gaske kina so na?
Ƙwarai da gaske. Ai ni duk duniya ba ni da wani buri wanda ya wuce na gana aure ka. Da haka ko yanzu idan ka shirya ko gobe ma a ɗaura.
A'a, ba sai gobe ta yi ba. A yau nake so mu ɗaura auren nan ni da ke a nan. Kin ga kenan ba za ki fita daga ɗakin nan ba sai da igiya aure na.
Duk da dai ana ce min ina da wauta, Amma ai ina da ilimi. Na san cewa mace ba ta aurar da kanta ba tare da waliyai ba.
Tabbas ina gudun abin da zai je biyo baya. Wato Sha'aban, ka san masu iya magana sun ce ranar wanka ba a ɓoye cibi. Anti Maryam cikin shege ta yi, kuma wanda na san cewa ya ɗauki lokaci an yi gwagwarmaya bai fita ba. Dalilin da ya sa ta je ƙauye kenan, aka dinga mata magunguna kala-kala na gargajiya domin a zub da cikin nan.
Cikin shege? Ciki fa kika ce?
To, Allah sa dai ba wani laifin kuma na yi ba, Alhaji.
A ba wani laifi. Ai in ma kun min laifi, wallahi na yafe muku.
To alhamdulillah. Na jin ka, me ke tafe da kai?
Wato akwai wata bazawara da muka haɗu da ita. 'Yar Kaduna ce, kuma ƙabila ce ma. To mun ɗan daidaita da ita, shine na shirya za a yi aurenmu gobe Lahadi in Allah ya kai mu.
Aure fa ka ce, Alhaji?
Furuci, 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 furuci. Furuci, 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 furuci. Furuci, furuci.
A'a, Jummala, ina za ki je kuma?
A'a, sauri nake ba, zan tafi gidan malam yanzu yanzun nan fa. Me ya faru na ganka da sauri haka?
Na zo wajen ki na kawo miki wannan maganin da shi za a dafa wa Khadija abinci, tana ci malam ya ce an gama.
To ai ni baka san wani abu ba. Ni yanzu sauri nake saboda ana nema a min tsakiyar da babu ruwa. Alhaji ne zai karo mata ta huɗu. Kai a yanzu ma maganar da nake maka wai fa ya kai lefe.
Haba.
Wallahi tallahi, to gabaki ɗaya hankali na a tashe yake, na ga alamun idan na tsaya za a yi min tsakiyar da ba ruwa.
Gaskiya alhajin nan ya cika aure aure. Abun nan yana ɓata min rai wallahi.
A'a, dakata. To ai ni gara da ya fiye aure auren da bai fiye aure auren ba, ta ya za a yi in samu in shiga gidan nima a matsayin mata aure?
Kin yi daidai.
To kaga saurin da nake in je wurin malam ya bani abin da zai bani in saka mai abinci in yi gaggawa in mallake zuciyarsa in shigo a matsayin ta hudun nan, dan idan na saki akwai matsala fa.
To yanzu yar garinmu, zan je in ajiye wannan abun. In kin dawo sai ki mun magana. Sai in baki sai a zo a girka mata abincin da shi.
Ciki zaka ko? A'a, to mu je dai ka buɗe mai. Mu je dai.
Jarabawa.
Yanzu malam, babu yanda za a yi auren nan, dole sai an yi shi.
Auren nan ya zama dole a yi shi. A bincike na da na yi shi, mutuwa ce kawai za ta hana a yi wannan auren.
Wayyo Allah malam, na shiga uku.
Na shiga uku ni Jummala, yanzu shikenan ba zan auri Alhaji ba. Dan Allah malam, a yi duk yanda za a yi a ɗaura auren nan da ni malam.
Za ki aure shi sai mun gwada bin wata hanya guda ɗaya kacal.
Malam, malam, wace hanya ce wannan?
Hajiya.
Ƙarya kike Saudat. Jummala ina ta ga hankalin da har za ta ce tana son Alhaji?
Mummy, wallahi da gaske nake faɗa miki. Wai to shi mahaukaci bai san so ba ne? Kuma sannan haukar da Jummala take nuna muku, wallahi haukan gangan take, ƙarya take yi.
Sanin cewa da hankalinta ne yasa har na ƙi yadda da maganarki. Tsawon shekaru nawa muke da ita a gidan nan ba a taɓa kama ta da irin wannan kalmomin ba. Sai yanzu ke zaki zo min da shi?
Mummy, wallahi gaskiya nake faɗa miki. Da kunnuwana na ji da ita da Shitu suna tattaunawa akan yadda za su yi wannan al'amarin.
To yanzu ina Jummala take?
Mummy, bayan na gaya miki ta tafi gurin boka?
Gidan malami kuma? Kai, da Allah Saudat tashi ki bani guri. Ban san lokacin da kika koyi irin waɗannan ɗabi'un ba.
Wallahi tallahi Mummy, kin san Allah na rantse miki, Jummala tana nan tana shirya yadda za ta yi ta auri dadinmu. Wallahi da kunne na ji wannan maganar.
Mahaifin naku? Jummala 'yar aiki? To babu komai. Na ji, tashi ki ji. Ko ma menene zan yi bincike a kai kafin ɗauki mataki.
Da dai ya fi Mummy, ki dai ɗaukan mana wallahi hukunci.
Jummala?
Shegiya 'yar aikin banza. Da mutane a wannan
Da Alhaji.
Ayyiri! Alhamdulillahi, Allah na gode maka da ka nuna mana wannan rana da muka samu babban kyautar nan. Masha Allah. Sannu kin ji 'yar albarka. Alhamdulillahi.
Wato ta sallah, ni na lura da ke kin ma fi ni farin ciki da annashuwa tun da kika ji labarin juna biyun nan. Tun fa da muka fito daga asibiti. Sai wani rangada guda kike yi, kina dariya kina jin daɗi.
Allah miki albarka. Allah sarki, ai gari da muka tafi asibiti aka gwada aka tabbatar mana da wannan shigar rabon nan. Alhamdulillah, Allah na gode maka.
Wannan irin zaƙewa haka? Sai ka ce an samu ciki a gidan da ba a taɓa aihuwa ba?
An aihu a gidan nan, ba ba aihu ba. Amma ai ɗa namijin guda ɗaya ne, Ismail. Ita kuma Hindu an je asibiti an yi scanning, likita ya tabbatar mana da ɗa namiji za ta haifa. Kin ga ko ai dole ai farin ciki, alhamdulillah, wallahi ba abin da za a ce.
Kin ga, so nawa muka ga an yi scanning ɗin a ce ɗa namiji za a haifa, daga baya kuma muga an haifo mace.
Ai dole ki faɗa haka. Tunda ke duk ƴaƴan naki ƴaƴa mata ne. Kuma na ji labari duk aure auren da kika yi ba inda kika haifi ɗa namiji. Saboda haka in kin ƙaryata likita ba zan zarge ki ba.
Ta sallah, me ya kawo maganan gori a cikin nan? Tsakaninki da ita har ya kai ƙiyayya ta kai haka? Sai ki nuna mana bolar da ake.
Kyale ta, wanda bai haifi mace ba ai bai aihuwa ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi. A'a. Ni fa yanzu na zama yar gata a gidan nan, yaya. Hindu wacce take kula da ni, take ɗawainiya da ni ba ta da lafiya. Yanzu kuma ga amarya Blessing ta zo ta ci gaba da kulawa da ni. Alhamdulillah, ai ni ba abin da zan ci a gidan nan yaya. To na gode.
Sannu Blessing.
Sannu, masha Allah, na gode amarya.
Blessing kenan.
Blessing? Lalle Alhaji. A kwashe-kwashen auren naka ne har ka je ka ebo a halal kitabi?
To. Kun soma ƙoƙarin za ku kafirta min amaryata ko? Eh? Kin ɗauka Blessing da kike gani wannan Kirista ce? To barin gaya miki, Blessing musulma ce.
Ibo 'yar Kaduna.
Ai ba zato take ba. Ko ni jiya da aka kawo ta, da ta yi sallama har na ansa mata, na zaci cikakkiyar musulma ce. Sai yau na ƙare mata kallo na ga cikakkiyar surarta. Ashe ba musulma ba ce. Wa alaiki.
Kun fara ko? Kun fara ko? To wallahi ku shiga taitayinku. Ku shiga taitayinku. Kar ku nemi ku dinga kafirta min mata a gidan nan.
Gaya musu da yaya. Akwai inda musulunci ya hana a auri Kirista ne? Ko kuma akwai inda musulunci ya hana a auri Igbo? Alhamdulillah yaya, ai tun da yanzu ka auro Blessing ka kawo ta gidan nan, ka auro Hinda ka kawo ta gidan nan, wallahi yanzu ka samu masu kula da kai da mu danginka. Alhamdulillah, kuma ba yadda za a yi da su, dole su zauna a gidan nan domin gidaje mazan su ne. Yadda aka auro ku aka kawo ku gidan nan, haka su ma aka auro su aka kawo su gidan nan, ba yadda za ku yi da su. Wallahi nan gani nan bari.
Ha to, mu da ai mun ci dubu sai ceto.
Wallahi ba yadda gara ta kan yi da dutse. Sai gurgura sai lasa.
Ma sai dai ta ɓata yawun bakinta.
Sai dai haka. Ai tiya da magana kuma ba abin da zai yi wallahi. Ya Ahmad, dama akwai magana da nake so mu yi da kai, kuma na ga zaka fita.
Eh, amma akwai wanda ya zo na yi bako yana waje yana jira na. Abin da za a yi, ki zo lokacin da nake da cikakken lokaci, sai mu zauna ma mu tattauna da abubuwan da za mu tattauna.
To shikenan, Allah ya da kai lafiya. Allahu akbar kabira. Ah, alhamdulillah, Blessing, Allah ya miki albarka. Ki ta haƙuri da zama a gidan nan, gidan nan kin shigo shi kenan. Ai ku ne kuka haska gidan nan. Wallahi zuwa ku gidan nan. Hindu, Allah ya sauke ki lafiya, Allah ya raba lafiya. Alhamdulillah. Yawwa, ba yanda za a yi da ku a gidan nan.
Mu kuma Allah ya tsine mana.
Wai ni ke me ke damun ki ne? Tunda muka zo, kin zube musu akan kujera. Kike kwanciya. Dan Allah ki tashi ki zauna. Saudat, lafiya ne lafiya. Yawwa. Alhaji na nan kuwa?
Dadi yana ciki.
To ki ce mishi na zo ina jiran shi tun ɗazu, dama ina falon sama. Na ji shi shiru, shi ne ce bana sauko ƙasa in duba shi.
To shikenan.
Wai me ke damun yarinyar nan ne haka?
Hajiya, Dadi ya ce ki je ɗakin shi ki same shi.
To. To, bari na je na fito. In na fito ina gani za mu je asibiti a duba jikin naki.
Shikenan, amma ko paracetamol ke kawo min ma ya isa.
To shikenan, idan na fito sai a sayo miki paracetamol ɗin. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, ta sallah.
Na'am yaya.
Bismillah, zauna.
Bismillah. Na wuni.
Lafiya.
Sannu.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Sannu.
Yawwa. Yaya, daman maganar na ci dami ɗazun nan ne shine ya kawo ni.
To. To ina jinki.
Yaya, game da waɗannan yaran ne. Wato Ismail da jikanmu Zainab.
To ina jinki.
To sun riga da sun daidaita kansu. Sun yi maganan, yanzu magana ya nuna sun fara soyayya. To shine ce bari na kawo maganan gaban ka yaya.
Masha Allah. Masha Allah. Amma ya aka yi shi bai gaya min komai ba? Kuma ko a wajen mata ma ni ban ji Suna tattauna cewa sun samu fahimta tsakaninsu ba.
To yayi wanda kai ai ka riga da ka san halin matan nan naka. Duk wani abu in dai na alkhairi ne ba za ka ji shi a bakin su ba. Kuma magana aure ai ka san magana ne na alkhairi, kaga ba za su sanar da kai ba.
Haka ne. Ismail, kana ina? To, ka zo, ina son ganka yanzu. Yana zuwa.
To shikenan, Allah ya kawo. Wallahi. Wa alaikum assalam.
Sannun ku, ina wunin ku da?
Lafiya.
Lafiya, Ismail.
Ga daɗi.
Ismail.
Na'am.
Yaya, me yake faruwa tsakanin kai da Zainab, jikar ta sallah?
No, babu komai. Kawai ni ina ganin ta ne a matsayin kanwata kuma yar uwata.
Ɗaya magana kuma fa.
Jimana, babu magana aure tsakaninku? Ba an ce kai da ita kun samu fahimtar juna har ana magana aure ba?
Ni daɗi? No, gaskiya ba mu yi wannan magana da Zainab ba. Ni ban ce zan aure ta ba because she's not my type. And then ni ina da ma wacce zan aura, kuma ko da a ce ma zan yi auren, ba zan yi aure yanzu ba sai na gama karatuna. So wannan shine plan ɗina gaskiya.
To shikenan, je ka abinka.
Okay.
To, kin ji maganar dai ko? Kin ji shi ko?
Yaya, ai na ga wannan ba matsala ba ne. Ko da baya so, na ga za mu iya haɗa su aure saboda zumuncin ya ƙarfafa.
Ta sallah. Idan ma akwai daidaituwa ko shi ya kawo magana ko a ce su biyu sun samu fahimtar juna, to za a iya wannan abu. Amma ai bai dace a ce kowanne a cikinsu a ce wai mun tursasa su an yi musu auren dole ba. Ko?
Yaya, ai na ga ba wai auren dole ne da a musu. Ko da mahaifiyarsa tana da rai. Yaya, na ga za ta yi farin ciki da wannan al'amarin.
Ta sallah. Kin ga? Kar ki ja wannan maganar har ta kai ɓacin rai ya zo ya shiga tsakaninmu. Zumunci ya zube. Ki tashi ki tafi abinki.
Yaya, bari a duba wannan al'amarin ba a gani? Sai an jima.
Balki?
Na?
Shara kike yi ne?
Wallahi shara nake yi.
Ka in taya ki.
Wallahi dama kamar kin san na gaji. Kin san gidan nan akwai girma wallahi.
Wallahi kuma in gaya miki, yau da gobe za ki saba har ma ki zo ki daina ganin girman gidan.
Ka amma akwai wahala. Na share can fa.
Bilki?
San eh.
Aiki kuke ne?
Na wuni.
Lafiya lau. Aiki kuke ne?
Eh wallahi aiki muke, amma dai Duduwa ta zo ta amshi mu.
Allah sarki. To bari in baki lemon nan ki sha, yana da sanyi, ki sanya makoshin ki ko?
A'a, na ƙoshi, ba zan sha ba, bana jin kishi.
A'a. Haba Bilkisu. Kin san fa shedan shine yake mai da hannun kyauta baya. Kuma wannan lemon da na baki da sanyin sa tausaya miki ne saboda kin yi aiki kin gaji. Karbi. Sha mana, ko kunya ta kike ji?
Alhamdulillah. Ya ishe ni, ko sauran dai sai in ba Duduwa ko?
A'a, wace duduwa? Ai ni ya kamata na sha sauran da kika rage bani.
Ai ni ma da an bani na ɗan jika makoshi.
Allah yar iya, aikin me kika yi da za a baki lemo ki jika makoshinki? Ci gaba da aiki.
A Bilkisu.
Na'am.
Kin ga tunda Duduwa ta karɓe ki, ɗaki na yayi datti wallahi. Ina so ki je ki share min ɗaki, ki wanke min bayina, sannan ki gyara min shimfiɗata.
To, an gama, bari in
Maza ki min da sauri.
To.
Hello. Hello. Ya kamar ba kowa gidan ne?
Oyoyo, my Ashir.
Dama kina ciki shine ina ta magana. Na kira wayanki line busy. Ya aka yi?
Ina waya da Alhaji ne, ban san ka iso ba.
Okay.
Let me help you first.
Kai, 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 kai! Me wannan? Me zan gani? Wani gardi wannan kike ƙoƙarin runguma? An gaya miki ke ba mata aure ba ce?
Oh, Hajiya, ashe kina ciki?
Kar ki sake ɓata min suna. Sunana ba Ajiya ba, sunana Hajiya. Wannan waye kike ƙoƙarin dadimarsa?
He's my cousin. Ya zo daga Kaduna ne, ya zo gan compound da nake rayuwa.
Amma kai in ban da iskanci da shashanci, ki wuce har korido duk da suke gidan nan, ki wuce falon ƙasa, ki wuce falon sama, na sama ma sai kin zo falo na uku, ki kawo gardi. An gaya miki mutum mara matsayi yana zuwa nan ne? Wannan falo ne na isassun mutane, na matan gida. Kar ki sake kawo mana gardi irin wannan.
My Ashir, kishiya ta ce wannan, ka gaishe ta ya.
Kar ki sake kira na da kishiyarki. Sai dai Hindi yar mutan Bauchi ta zama kishiyarki wallahi, ba dai ni ba. Ni yar Maiduguri jinin Kanuri, na fi ƙarfin in yi kishi da ke, ko baki san waye mu ba. Aikin banza in ban da gamaɗama irin na Alhaji.
Don't worry, mu je daga ciki ka gan ɗakina.
No, kin gane? Wannan matan ta tsorata ni sosai, kin gane? Kar ta je ta cinna mana wuta, ni anya zan iya shiga ɗakin ki kuwa?
Haba my Ashir, kai haƙuri, je kawai, ba damuwa.
Kina ganin ba wani damuwa? Kar a zuwa samu problem ba.
Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. Kar ka ji komai, mu je daga ciki.
Salamu alaikum.
Mala.
Na'am.
Kin shigo ne?
Eh.
Yaushe kika shigo?
Na shigo na zo na tarar kina alula, shine nan sai na ɗan jira ki.
Amma ina jin daɗin yadda kike shigowa ɗaki na wallahi. Kuma za ki shigo abin ki zauna akan gado, ba ki ma tunanin cewa zan miki faɗa.
Ai saboda ke babu ruwanki da faɗa, ba kya masifa irin na Sajiya babba.
To sannu.
Dama ta sallace ta ce in kawo miki wai ki sha maganin zaƙi ne.
Maganin zaƙi kuma?
Eh.
To ai maganin zaƙi ciki na bai kai lokacin da zan fara shan maganin zaƙi ba tukunna.
A maganin zaƙi ne ai, tun ciki yana wata 1 ake sha. Na ji ma tana ta gaya wa Sajiya babba irin amfanin da yake da shi. Mutum zai haihu kawai cikin sauƙi.
Shi fa maganin zaƙi ana shan shi ne tun daga wata 7, wata 6 har zuwa sama.
Wallahi wannan ai ta ce mutum yana sha zai ta zubar da zaƙin har zuwa lokacin da zai haihu.
Bismillah.
Ki shanye duka.
Duka?
Mm. Bari in tafi.
A'a, kuma kike na ba za ki tsaya mai hira ba?
A'a, zan dawo daga baya dai, yanzu bari in tafi.
To Jummala, na gode.
Sai an jima.
Ciyaman, har yanzu an turo kaya amma sun ce har yanzu ba su ga kuɗi ba.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin in tura kuɗin, amma kwata-kwata network ɗina ne, ina jin matsala ce ta data.
Bari in buɗe maka hotspot ɗina.
To shikenan, bari in buɗe wifi ɗin. Kinga, har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Kwarai ma kuwa.
A ni ma daga yanzu Arewa Top Up. Jama'a, assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dauto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyinku.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar ₦50,000, wanda ya zo na biyu zai samu kyautar ₦30,000, wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar ₦20,000, wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar ₦15,000, sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar ₦10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar ₦5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20 waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
In dai kana sai da data wacce ta kai ₦10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina siye da tsada saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa Top Up. Kai kana ina ko ina kake, a duk inda kake Arewa Top Up tana aiki.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
Ni da na farka kullum da sassafe. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee. Ko da rana in ya doke ni. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee. A zuzzuba na kurɓe dukkan gajiya zai ɗauke. In na sha kafe na more, Amirti na more. Za na sha na sha good coffee. Na haɗa da Amirti. Za na sha na sha good coffee. Na haɗa da Amirti. Za na sha na sha good coffee. Na haɗa da Amirti.
Haba mai Ashir, ina ta cewa ka zo ka zauna a makaki? What's wrong?
In fact, kin gane? Ni hankali na bai kwanta da ɗakin nan bane. Ki shirya kawai mu tafi hotel saboda ni ba zan iya mu wani abu da ke a ɗakin nan ba. Kin gane?
Try to understand that Alhaji baya nan kuma kishiyoyina da yaranta ba sa shigowa ɗakina, shi yasa kagan ko ƙofar ma ban rufe ba.
Ok, to yanzu baby, ki kullum kawai sai dai in zo? Sai dai in zo, ke zaki ci gaba da rayuwa a gidan nan kenan?
No, kar ka damu. Zama na a gidan nan ba mai ɗaurewa ba ne. Domin na aure Alhaji ne saboda dukiyarsa. Kuma da zara na jara mu zan kashe shi mu zo mu yi auren mu. To ka ji tsarin da na mana kenan.
Yes! Har kin sa na samu natsuwa. So kin gane? Ashe kina so na yadda nake son ki. To baki da matsala.
Ai dama na faɗa maka da a ce kana da kuɗi ba zan aure kowannen ka ba sai dai kai. Kuma sanda burina ya cika zan kashe Alhaji don mu yi aure. Don haka ka saki jikinka kawai mu more rayuwarmu.
Kawai hakan za a yi kawai. Hi, baby. Kin gane? Kin san gari na ruwa faka-faka. Kawai kin san mun kwana biyu ba mu haɗu ba, kin gane? Ya kamata mu yi abin da za mu yi. Mu ɗan samu.
Ka sani yau fa dare za ka yi a gidan nan sosai yau.
Kwarto? Kwarto? A cikin gidan jama'a? Kwarto?
Hajiya, me na ji kike faɗa?
Kwarto fa a cikin gidanmu na sunna.
Kin san Allah? Ban taɓa sanin cewa yarinyar nan tsinanniya ba ce sai yau. Yanzu nan fa zan wuce in shiga wanka na ganta da wani gardi a falon nan na kore shi. Ashe kafin in shiga in fita ta haura da shi daka?
Suna ciki. Ai ta cika cikakkiyar fasika.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yaya tsaya kun yi cingun cingun? In ji dai ba jikin Hindu bane ya tashi ko?
Ko ɗaya.
Dan Allah Alhaji ka daina min zancen wata Hindu. Ba Hindu ba ko Indiya ne, ni ina ruwana da halin da take ciki.
Hajiya. Ni wato kishin ki ma daban yake. Wani lokacin in na ganki kin zaƙe kina jijiyar wuya, wallahi dariya ma kike bani.
Kai ne abin dariya. Garin yawon aure auren shi ya je ya auro mana karuwa ya kawo mana ita.
Ya isa ka. Wannan ya wuce cin zarafi ya koma cin mutunci kuma.
Cin mutunci? Ai babu cin mutuncin da ya wuce wanda amaryarka Blessing ta maka. Ga ta can da gardi a ɗaki.
Blessing da kwarto a cikin gidana? Wannan wani irin mugun zato ne.
Alhaji ni fa kaga a cikin matanka ban taɓa ma matanka wani zaton rashin alkhairi ba. Dan Allah dan Annabi na taɓa miki ƙaziyar fatin da muke cikin gidan nan?
Ko ɗaya ba wannan tsaka.
Wannan ya wuce ya rufa ai. Wannan ƙazafi ne ai.
Alhaji tun da fa baka yarda ba, ai suna ciki bai fita ba. Ka haura ka je ka gane wa idanka tana nan da gardi namijin da ba muharraminta ba suna aikata abin da suka ga dama.
Allah gafara gafara. Inna lillahi wa inna ilaihi. Blessing! Blessing!
To shi kuma wannan wace irin tafiya yayi? Babu sallama, babu kuma neman 'yan rakiya. Shin ma ina Balkisu? Ta fito daga ɗakin shi ko kuma tana ciki?
Wallahi Baba Asabe. To kin san an ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Na fuskanci wannan lamari na Balkisu, idan ban kama kafa da ke ba wankin hula zai iya kai ni dare.
Haka ne. Kai, Balala, tafiyanka birni? Ko kunya ba ka ji to direct kake gaya min? Kai, an ɓata min kai.
To baba, shi lamari na aure ai dole wani lokacin a ɗan ajiye kunya a gefe a yi abin da ya kamata.
Haka ne. Kada a ce abin da ya kai kama kai balaguro ka tafi Abuja kenan.
A'a wallahi ai baba, wato zuwa na Abuja gaskiya abubuwa sun yi kyau.
Alhamdulillah.
Wallahi masha Allah, dan yanzu haka na yi shago kuma shago ya bunƙasa.
Alhamdulillah.
Akwai yaran shago, akwai wanda su ma kansu suna morar kansu. Wallahi abin sai dai mu ce alhamdulillah.
Allah ya sa albarka.
Amin ya Amin amin.
Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka.
Amin ya Allah. Wallahi abubuwa sun yi kyau sosai ba.
Gaskiya ne ya Balala. To ai ni na fi kowa farin ciki da samun wannan kuɗin naka, saboda na san kaf rabi da kwatan kuɗin nan a kaina zai ƙare.
Ja'ira, ashe duk abin da muke faɗan nan ina ji?
Ina jin ku. Ai kaf hira ku ba abin da ban ji ba.
Laɓa kika mana kenan.
A'a ni fa ya Balala fa ban yi laɓa ba. Ai da ƙarfi kuke maganan ku, shi sa duk na ji abin da kuka faɗa.
Balala.
Baba.
In dai da wannan maganan Bilkisu ne, kawunta baya rabuwa da gidan nan.
Masha Allah.
Kuma in sha ma Allahu ko bai zo ba, ni zan aika ya zo.
To shikenan baba, na gode sosai. Kuma ina neman wata alfarma dan Allah. Ina so kafin in koma inda hali na ji an ce ta kama aiki a wani gida.
Eh ƙwarai kuwa.
To a samu a kai ni in ganta dai kafin in koma, aƙalla mu samu mu gana.
To shikenan, za a raka ka.
To na gode baba. Na gode sosai.
Wai me yake faruwa ne? Ki gaya min mana Duduwa?
Hajiya, matsalar nan fa da nake faɗa to fa akwai ta.
To ki fito ki gaya min menene matsalar. Kina ta kauce kauce, ki fito ki gaya min menene damuwan kin ki gaya min Duduwa. Muna cikin zaman lafiyar mu a cikin gidan nan sai kin ɗaga mana hankali. Yanzu kaina ni ban da kwanciyar hankali Duduwa.
Ai babban abin tashin hankali ne idan ba a gaggauta ɗaukar mataki ba. Akwai abin da zai faru, amma idan ya faru ba ni bace sila.
Kowane irin magana kike gaya min ne? Ba za ki fito ki gaya min me yake faruwa ba? Iya Duduwa? Kin kama kin ɗaga min hankali? Muna zaune lafiya cikin kwanciyar hankali, yanzu kin ɗaga min hankali, kin kasa fito ki gaya min koma me yake faruwa?
Allah ya huci zuciyarki. Ismail ne ya kira Balki tun safe ya ce ta zo ta share masa ɗaki sannan ta masa goge-goge. Har yanzu bata fito ba. Na yi ƙoƙarin buɗe ƙofar amma ƙofar a rufe.
Yanzu Barkisun tana ina? Tana ɗakinsa kenan?
Ba haka nake nufi ba. Ismail na gan shi ya fita da jakar kayansa yana tafiya yana waige-waige cikin tashin hankali. Shi ya sa ma na ce akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Ismail ɗin baya nan, Barkisun tana ina?
Tana ɗakin.
Cikin ɗakin?
To, alhamdulillah, na ji duk bayaninki.
Haka ne.
Sai dai zan ce Balala ya so ya makara. Da a ce lokacin da ifurta miki, da kin sanar da ni, to da mun yi wani abu. Amma rashin yin hakan ya sa wani ya samu gurbi a zuciyarta.
Haka ne kawo. To in dai ba kuɗin aure aka kawo ba, in ba sadaki ba, ai duk wannan abu ba mai wahala ba ne. Bilkisu fa 'yar uwarsa ne. Bilkisu ta samu tarbiyya, tarbiyya irin naku. Kaga ba za a gaya wa Bilkisu Balala na santa ta ƙi ba. Ni a gani na, kawo mi wani abu.
Wato yaron nan Sani ya taimake mu. Hasali ma shi ya nema wa Balkisu aikin da take yi. Kina ganin zai yi rana tsaka in ce mishi Balkisu za ta auri ɗan uwanta? Idan na mishi haka na masa adalci?
Haka ne, mun yi adalci ba mu yi adalci ba. Idan matansa ne, kaga an yi adalci. Allah ya riga ya sa rabansa ne.
Insha Allahu ma rabona ne ba.
Kai mana shiru. Da kai muke yi? Idan rabansa ne, ka gani Allah ya bashi, sai ya ɗau haƙuri. Dama wani na auren matan wani. Allah shi ke baka mata. Wani bai aihuwan ɗan wani, amma wani na auren matan wani. A dai wani abu akai kawo.
To, wannan duk ba wani abu ba ne mai damuwa. Dama tun da ta samu aikin nan ban ganta ba, sannan kuma ban san ma gurin aikin ba. To don haka ina da niyyar zan je in ga lafiyarta, in ga yadda take a gurin aikin, sannan na ga shi kansa gurin aikin da take aiki.
Haka ne to. Shi ma Balala ya min magana ya ce a mishi uzuri. Yana so ya je ganta.
To, duk wannan ba wani abun damuwa ba ne bi izinillah. Ban taɓa zuwa ba. Ba zan iya ɗaukan wani ɗan uwanta mu je tare ba. Ni zan fara zuwa idan na ga halin da take ciki, na ga gurin aiki. To daga baya sai ya je ya duba ta. Ɗan uwanta ne, ban isa in hana su haɗuwa ba.
To shi kenan, har na ji daɗi. Na gode.
Ni zan koma don bacci nake ji, na gaji a gurin aiki.
To shi kenan.
Kwana lafiya.
Sai da safe.
Wato, baba, wannan lamari zai yiwu kuwa?
Insha Allahu. Kar ka damu. Bilkisu ma insha Allahu in Allah ya yarda ta zama matarka.
Allah ya sa.
Amin.
Amin ya Allah.
Amin.
Wato baba, idan wannan lamari ya yiwu ko, albishir ɗin da nake so in miki insha Allah. Kin ga wannan lakar? In dai bikin nan ya tabbata, wallahi zub da shi zan yi nan gaba ɗaya da kike gani.
To alhamdulillah, Allah isa haka.
Na zamani na bulo da bulo.
Allah isa haka.
Amin ya Allah.
Allah ya albarka.
Ke dai baba kawai ki yi ƙoƙari ki dage kai da ƙafa. Wannan al'amari ya yiwu.
Allah ya taimake mu.
Amin baba.
Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi.
Allah.
Ya na ga gabaki ɗaya baka sake a cikin gidan nan ba ne? Ka ƙi sakewa kwata-kwata.
Wani irin nauyi nake ji kasancewa ta ban taɓa shigowa cikin gidan nan ba sai ta dalilin.
Ai idan ni ce, ba inda ba za ka shiga cikin gidan nan ba, saboda da zuciya ɗaya nake son ka, ba wai da yaudara ba.
Sai a yanzu ne na fahimci nake soyayya, inda a yanzu ne nake samun tausasan kalamai daga bakinki. Ba a baya ba, lokacin da nake tare da Maryam, ita ko dangin da ba ta so ta haɗa ni da su.
Ai ka bari sai daɗi ma ya fito. Zan gabatar da kai in ce ga mijin da nake so zan aura na.
Khadija. Me kunnuwana suke jiye min? Aure da Sha'aban ɗin nawa?
Sha'aban ɗinki? Sha'aban ɗinki a da dai, amma ba a yanzu ba. Ki sa manja ya cikin maganarki. Saboda haka yanzu is ours.
No, kada ki jam'u. I am all yours. Ba wata bayan ke a zuciyata.
Me nake gani haka? Dan Allah, Shaban, ka karyata min hasashe na. Me ka zo yi a gurin ƙanwata?
Aure ne ya kawo ni wajenta. Duk da bai kamata a ce na nemi ya, na nemi ƙanwa ba. Amma da na yi tunani, sai na ga hakan ne ya dace da mata irin ku mayaudara.
Yaudara me na yi maka?
Duk da tambayar ki ba ta buƙatar amsa, amma ina so ki sa a zuciyarki cewa idan a baya ban san wace ce ki ba, a yanzu na san wace ce ki. Zan auri yarinya ne mai kamun kai, Ba ballagaza irin ki ba.
Amma fa ka zaƙe da yawa. Yayata ba ballagaza ba ce. Ya za ka zo gida ka ci min fuska haka? Ka sani ba cewa yayata ce.
Ki haƙuri. Ni ma sai da na faɗa na ga rashin dacewar hakan, amma raina ne ya ɓaci.
Haka ne, yanzu zuciyata ta yi sanyi. Yanzu abin da zai faru shi ne, ka zo mu je raka ka, ka tafi, in so daga baya za ka zo ka gaishe da Daddy. Saboda haka in ba haka ba akwai problem a cikin gidan nan.
Shikenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mai! Bilkisu! Mai! Mun shiga uku! Na shiga uku! Isma'il! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na Isma'il ya ta mana abun kunya, la ilaha illallah. Mai! Mami! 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 Bilkisu! Bilkisu!
Ni ba zan sha magani ba, shi nake da buƙata.
Ke san ba za ki sha maganin ba. Kika sa na je har kemis na siyo miki magani.
Haba kaka, na ɗauka kin fi kowa sanin abin da yake damu. Da ƙafan ki kika ɗauki ƙafa kika tafi gidan Daddy, kawai saboda ki nema min auren Ismail. Amma da shi da ɗansa suka watsa miki ƙasa a ido, suka hana ki.
To a yanzu na dole sai dai mu sake sabon shiri. Domin wannan yaron ya ruguza mana shirin da muka yi da farko.
Wala in dai Ismail ya ƙi yadda ya aure ni, sai dai ya san yadda zai yi da ɗansa da yake da ciki.
Inna lillahi. Zainab, ciki kika yi?
Kaka, ciki ne. Ya yaudare ni da sunan zai aure ni, amma yanzu ya ce ya fasa.
To ai Zainab, zama bai gama ba, maza tashi, tashi mu koma gidan ya Ado. Tashi, tashi, tashi.
Inna lillahi. Anti Maryam.
Anti Maryam, menene?
Inna ilaihi raji'un.
Saudat, na yi kuskure. Kin sha faɗa min abubuwa da dama, amma na yi kunne uwar shegu a kan shi. Ashe gaskiya kike faɗa min.
Me ya faru? Akan me kike wannan magana?
Ashe dama da Sha'aban da Khadija soyayya suke yi?
Daman na gaya miki ai, in kina biyewa haka, wallahi wataran kina zaune za a ci ki da yaƙi.
Saudat, zuciyata zafi take yi min. Mutuwa zan yi na ganin.
A'a.
Mutuwa zan yi.
A'a, Anti Maryam, akan wannan dan Allah ki bari. Anti Maryam, dan Allah, wai. Anti Maryam! Anti Maryam! Wayo, na shiga uku. Anti Maryam! Mami! Wayo!
Alhaji! Alhaji! Cikina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. Wayyo Allah cikina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji! Alhaji! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah cikina. Wayyo Allah cikina. Wai dan Allah ba kowa a gidan nan ne, dan Allah ku taimaka min mana. Alhaji! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki na jama'a ku taimaka min dan Allah wani ya taimake ni. Wayyo ciki na.
Hajiya lafiya?
Dan Allah ki taimaka min zan mutu. Ciki na.
Me ya same ki, Hajiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah.
Hajiya! Hajiya! Wayo! Mami! Wayo! Wayo!
Shiga uku. Hajiya! Hajiya! Mami! Wayo! Mami!
Ta can fa ya kamata mu fita.
A'a, ta nan za ki fita.
Kai Sani, wannan wani irin iskanci ne? Kana ji ana yi maka wani ba za ka tashi ka buɗe wa mutane ƙofa ba.
Ke ki je ki buɗe da kanki.
Ok, ba laifinka ba ne. Amma yanzu ba ta kai nake ba. Kira mana shi da yake da alhakin buɗe gate ɗin ya zo ya buɗe mana.
Saboda ya buɗe muku ƙofa ku je ku yadda gawar da kuka kashe ko?
Wannan wani irin wulakanci ne? Ana cewa ka buɗe gate ka tsaya kana kallon mutane? Ba za ka buɗe ba?
Sauri kuke ko?
Ban sani ba.
Za ku je ku yadda gawar da kuka kashe ko?
Uwar gawa za mu ya.
Gawar wa za mu je mu jefar?
Sai Allah.
Gawar Barkisu nake nufi, wadda ɗanku ya kashe bayan ya yi mata fyaɗe.
To ma wai wani tataccen munafikin ne ya gaya maka gawa za mu jefar?
Idan da ina tunanin duduwa ƙarya take min, a yanzu na gaskata. Wallahi sai na tona muku asiri.
Sani! Sani!
Ba ga ta nan ba. Don haka ku sani, wallahi tallahi ba zan taɓa saurara muku ba sai kotu ta bi min haƙƙin masoyiyata. Kuma wallahi sai duniya ta ji labarin mummunan aikin da kuke ɓoye ma duniya. Saboda haka ku sani, duk mummunan aikin da kuke aikatawa a gidan nan, wallahi tallahi ku sani wannan karan wallahi ba za ku ci banza ba.
Kaga Sani, Bilki dai ba mutuwa ta yi ba, suma ta yi. Kuma yanzu fitar da za mu yi asibiti za mu je mu kai ta, ba jefar da ita za mu je mu ba.
Saudat, menene? Me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi. Me ya faru kina ta Anti Maryam? Hasbunallahu.
Wa alaikum assalam.
Kawu? Kawu, sun kashe ta.
Wa suka kashe?
Bilkisu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba wanda ya kashe ta.
Wallahi ba abin da ya same ta. Ba mu kashe kowa ba. Suma kawai ta yi muke ƙoƙarin kai ta asibiti.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai ku biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Wanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakka raina mana mana. Har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a kan.
Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yi haka?
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues ɗin ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai ƙarko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO da kuma TV subscription.
Zara Soft Data, lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zarasoft sannan ku saida wa customers ɗin.
Ba ni da dukiyar da zan bar miki, amma zan bar miki wannan littafin. Na yi imani za ki ɗauki darussa masu tarin yawa.
A gaskiya abin da na fi tsana a duniya shine mahaifina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya za a ce ɗalibar karatun Alƙur'ani ta
Faɗi irin wannan kalaman.
When a man chooses his stand, nothing remains neutral. Gatana.
Da wayanku da hankalinku kuka bari Abbas yana zuwa gidan matan banza.
Nan gidan malamai, jikan malamai, amma ya rasa wadda zai aure sai karuwa.
Gashi ka karɓo min wiwi, kakka daɗe, ka yi sauri don Allah.
Duk inda muka shiga sai ka ji mutane suna ƙaninmu ya saki turbar da gidanmu take kai, karanta Alƙur'ani da soyayyar manzon Allah. Ya bi karuwa.
To ustaz, ka je ka nemi matan aure tun wuri. Farin zare da farin yadi ake ɗinka shi. Ai tasha ce ni nan ba ɗaya da kake gani na ko hau na fika da akuyanci da karnakanci da rashin mutunci.
His family refused him. His name was withdrawn.
Da shirin yaƙi yau na duk wanda ya ce mana kula a faɗin ƙasar nan, za mu ce masa cas.
She didn't sell dreams, she survived reality. A house owned by power, run by fear.
Wannan sojan sai ya san waye taɓa. Duk irin gwasakan da nake mu'amala da su.
Yanzu ne labari ya iske ni cewa Alhajin Babies ya dawo, zai zo gidan nan.
Wai shin waye baban Baby suna kuma me yasa ake jin tsoron?
Baban Babies wani mutum ne masharanci mai hatsarin gaske.
Then the real owner arrived. Borders fear him.
Ni fa gaskiya ina tsoron sharrin Alhajin Babies.
Baban Baby mutum ne mafi hatsari, mutum ne azzalimi.
Ba wanda ya isa ya hana shi sai ya aikata.
Ni zan hana shi da izinin Allah.
Sarauta da karuwancinta ba iya na jihar nan ba ne. Sarauta ce ta nahiya.
Wannan gidan sai na mayar da duka gidan wasu malamai, gashi nan dai da makamantansu.
Ba zan taɓa bashi dama ya sake ɗaukan wuta ya fita da ita South Africa ba. Sannan akwai doka ta taron naira miliyan 5 idan har kana so ka mallaki yarinyar nan.
Karuwanci yana sama da komai a ƙasar nan domin mu muke da alfarma. Idan babu kuɗi ai ba za mu rayu ba mu mata.
In da dama ki bani dama in dama, in babu dama na damalmala na sa kowa a damuwa.
Gatana. Story and screenplay Mansur Khan Abdullahi. Produced by the game changer Baba Hayatu. Directed by Haruna Talle Mai Fata. Sardaunan Samarin Arewa. Gatana. From Mai Fata Pictures Nigeria Limited. Don't be left out.
Nasr min Allah wa fatahun qarib wa bashiril mu'minin.